To masu bibiyar shafin Afirka Hausa News, barkanmu da shigowa a cikin sharhin manyan labaru da muke kawo muku a sassan duniya daban-daban, wanda a yau za mu ƙare batutuwan namu ne a tarayyar Najeriya, kuma za mu mai da hankali kan sharhi akan muhimman batutuwa da suka shafi gwamnati da ma kuma masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma kuma sauran batutuwa a sassan Najeriya da sukan je su zo. A yau za mu je kai tsaye ne kan wani muhimmin batu na yadda guda daga cikin shahararrun jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a Najeriya, Malama Rahama Sadau, ta shiga cikin wani kwamiti na haɓaka wato zuba jari a abin da ya shafi harkar fasaha da kuma kamar masana'antu a Najeriya, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi sahali ta shiga cikin wannan jerin gwano ta hannun ofishin wato mataimakinsa Kashim Shettima. Za mu duba wannan batu da irin rawar da wannan jaruma ta fina-finai za ta taka a sha'anin da ya shafi wannan kwamiti da ta zama mamba. Har waye kuma za mu je jihar Kano a Najeriya, inda hukumar nan mai kula da ɗa'ar ma'aikata ta umarci ko kuma ta dakatar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ko kuma a jihar Kano a arewacin Najeriya, Muhuyi Magaji Rimin Gado, tare da umartar gwamnatin jihar Kano ta naɗa shugaban riƙon ƙwarya har zuwa lokacin da za a kammala yin shari'a da ake yi ga shi wannan shugaba na hukuma Muhuyi Magaji Rimin Gado. Amma kafin mu je karan mu fara da wannan batu, muna tare da babban mai sharhin da muke tattaunawa kan wannan al'amari. Ga jarumar shirya fina-finai ta Kannywood Rahama Sadau ta samu wannan mukami kwanaki kalilan ko kuma ce 'yan watanni da shi ma jarumin Kannywood Ali Nuhu ya shiga jerin gwanon waɗanda suka rabauta da mukami a sha'anin fim. To amma wani abin mamaki shine ita jaruma Rahama Sadau ta samu wannan mukami a matsayin mamba a kwamiti na zuba jari a sha'anin da zaka ce na fasaha ne da kuma masana'antu ko kuma ƙirƙira na sha'anin masana'antu. Wannan kwamiti da ta shiga muhimmin kwamiti ne wanda ya yi haɗin gwiwa a ayyukan da zai yi sun shafi haɗin gwiwa da abin da ya shafi bankuna na duniya, kama daga bankin Afirka da bankin wato cigaban musulunci na duniya, har ma da wato bankin duniya. Dukkanin wannan yana nuna maka cewar kamar wani muhimmin al'amari ne aka saka wannan matashiya. Karatunta da ta yi na digiri ya nuna ta yi karatu ne dama a sha'anin abin da ya shafi ci gaba na wato kasuwanci, kuma ta ƙware a nan, duk da kuma sha'anin fim shine abin da ta yi shura da shi. Kamar ya kake ganin jaruma Rahama Sadau za ta taka rawa a wannan mukami da ta samu a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, kasancewarta ka iya cewa tauraruwa ce a arewacin Najeriya, ga ta mace, wace irin rawa kake ganin za ta taka?
To ba shakka ka san wannan ba zai zo da al'ummar ƙasar nan da mamaki ba, ganin cewa ita jarumar dama sananniya ce, wato ta faro ne tun daga Kannywood, harkar fina-finai ta nan arewacin Najeriya, ta tsallaka zuwa harkar fina-finai ta kudancin Najeriya, wato Nollywood kenan. Daga nan kuma ta tsallaka har zuwa wasu ƙasashe na duniya kamar ɓangaren Bollywood India kenan, da kuma wasu ɓangarori na nahiyar Turai. To wannan ba wani abin mamaki ba ne gaskiya, tunda kaga ko da a cikin wannan shekarar ma, watan Fabrairun da muke ciki na ko kuma da ya gabata na shekarar 2024, an sa jarumar a cikin jaruman Nollywood guda 100 da suka fi tasiri a masana'antar Nollywood ɗin tun da aka fare ta har zuwa wannan lokaci. Kuma ka san shi irin wannan abubuwa, musamman sababbin ma'aikatu da ake kafawa ko kuma irin wannan shiri da ake fito da shi, shiri ne da akan je ga Turawa domin neman musamman kuɗin tafi da shi na farko kenan, na biyu kuma a neme su su taimaka da ƙwarewa ta ɓangaren fasaha. Saboda haka irin waɗannan mutane a yanzu dai a duniya su ake sawa a gaba. Za ka ga ko ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya takan zaɓi jaruman fina-finai na Hollywood ta ce an ba shi ambassador a guri kaza. Ka ga kamar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta zaɓi wani babban actor ta ba shi ambassador. To irin wannan amfanin su yawanci shine a sa su a gaba lokacin da ake neman wata alfarma Tunda da wuya su je guri su nemi wani abu ka ga ba su samu ba.
Kasancewa suna da tasiri a duniya kuma an san suna da dubban mabiya masu bibiyar su.
Ba shakka a yanzu aka iya cewa cokalinsu ne akan taliya a harkokin tafiyar da duniya, musamman a ƙasashen yamma. Saboda haka irin wannan in ka haɗa shi dama irin su kake sa a gaba, wannan ba shakka an yi kyakkyawan zaɓe kuma an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Kamar kasancewar ta mace kuma matashiya 'yar shekara 30, ya kake ganin za ta taimaka wurin amfani da basirar da take da ita ta taimaki rayuwar mata, wanda kusan ita ce kullum a arewacin Najeriya da yankin da ta fito kusan take cikin wani hali a wannan sha'ani na fasaha, kuma lokaci ne da kaga ake juyawa zuwa sha'anin fasaha a duk faɗin duniya?
Wato tana da rawar da za ta taka sosai, saboda kaga ita dai na farko dai ta fito daga yankin da yake a yamma, ko kuma an ce arewa maso yamma na arewacin ƙasar nan kenan, yankin da yake fama da ƙalubale iri-iri musamman ga mata. Kuma ta ɗar masa'a ta yi fitar da ta wuce ba ɓangaren kudancin ƙasar nan, ta fita ƙasashen waje zuwa irin su ƙasashen Indiya, ta shiga cikin al'adunsu, ta shiga cikin harkokinsu na fina-finai, aka dama da ita. Saboda haka za mu iya cewa tana cikin wasu jarumai 'yan tsiraru da suka taɓa fita daga wajen Najeriya kuma suka shiga cikin wasu ƙabilu ko kuma wata masana'antar ta shirya fina-finai kuma suka yi fim ɗin da aka fito da aka gan shi. Saboda haka wannan ba shakka ya bata ƙwarewa sosai da kuma gogewa ta yadda za ta yi mu'amala da musamman 'yan ƙasashen waje, sannan za ta gano abubuwan ci gaba waɗanda za ta iya kawo su nan gida, wala Allah ta gabatar da su ta hanyar shi wannan sabon tsari ko kuma ta ba gwamnati shawara. Kowanne za ta iya yi a ciki. Saboda haka gaskiya ina ganin tana da rawa sosai da za ta taka, kuma dama 'yar gwagwarmaya ce a cikin abin da ya shafi harkokin kare haƙƙin mata. Duk wanda yake bibiyar ta a shafukanta na sada zumunta zai ga haka. Kuma mace ce mai tausassun zuciya gaskiya, saboda za ga abu kaɗan ya sa ta kuka. So gaskiya ina ganin wannan zai zama kyakkyawan wani ci gaba ga ita kanta da kuma sauran matan arewacin ƙasar nan.
To muna godiya. Daga batun Rahama Sadau ɗin bari mu koma Kano, inda a can Kano hukuma ce ta kula da ɗa'ar ma'aikata a Najeriya ta ba da umarnin ko kuma ta dakatar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa a Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado. Sannan kuma ta umarci gwamnatin Kano da ta naɗa shugaban da zai yi riko a wannan hukuma. In ba manta ba, a baya an yi ta zarge-zargen cewar yadda Muhuyin wasu kuɗaɗe suka kai kawo a wato asusunsa na banki, wata takarda da ita hukumar da ma'aikatan ta fitar aka mai tuhuma ta nuna cewar ana zargin shi da wannan laifi, har ma sai da aka ba da belin shi a wannan hukuma. Kamar ya kake ganin wannan al'amari na Muhuyi Magaji Rimin Gado, dawowar shi babu jimawa ba a fi ƙasa da shekara guda bayan wancan karan an dakatar da shi, yanzu ma kuma an sake dakatar da shi? Wannan a iya cewa yana cikin daman kalubalen da masu yakar sha'anin cin hanci da rashawa suke fuskanta, ko kuma dai shi ma a iya cewa ya kasa tsallake abin da ke ƙoƙarin gyarawa?
To da farko dai za ka iya cewa wasu na kallon abin ne a matsayin siyasa har yanzu, yayin da wasu ke kallon sa a matsayin kamar yadda ka faɗa a yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shi ma dai yana da alaƙa da siyasar. Idan za ka iya tunawa a tsohuwar gwamnati, shi Muhuyi Magaji ya taka rawa sosai a wajen yin wasu abubuwa da dama, tun daga cire shi tsohon sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi da wasu abubuwa da suka biyo baya, da kuma yadda ya fita daga waccan ko kuma suka samu matsala da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, da yadda ya fita ya koma jam'iyyar NNPP, aka zo aka samu nasara aka sake dawo da shi kan kujerar shi. Da wasu da suke ganin cewa shi wannan abu da yake faruwa yanzu tsohon gwamnan ne shi ma yake rama kamar abin da aka yi mishi a baya. Duka akwai waɗannan ra'ayoyukan, amma dai maganar da ake yi, abin da aka ɗora wannan batu a kai shine zarge-zargen da aka yi mishi na cewa ya fitar da wasu kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba.
Wannan kamar shine abin da ya tabbata hukuma suke tuhumar shi akai.
Wanda wancan zarge-zarge ne, wannan shine yanzu abin da ya tabbata abin da ake yi. To idan muka tsaya akan wannan ɗin abin da ya tabbatan, batun da ake yi yawanci ana ganin kamar shi Muhuyin ya ɗauki abin da wasa tun da farko, kamar yana ganin abu ne da za a yi shi ya wuce, don yawanci 'yan jarida ma kamar suna kukan cewa ya ƙi cewa komai akan abin tun da fari. Daga baya kuma abu ya zo ya tabbata har aka tafi Abuja aka je aka fara sauraron ƙara. Yanzu da ake cewa an dakatar da shi, maganganu sun rarrabu. Wasu suna ganin cewa kamar ita hukumar ɗa'ar ma'aikata dama tana da hurumin da za ta iya dakatar da wani mai muƙami na siyasa a wani guri. Wasu kuma suna ganin cewa ba ta da shi, wasu suna ganin tana da shi. Kamar da yadda muke tuntuɓar masana shari'a, suna nuna mana cewa kamar akwai wannan damar, tana da shi, tunda kowane ma'aikaci na Najeriya, ko da a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jiha, yana ƙarƙashin ikonta. So abin da ya rage yanzu shine muga ko gwamnatin jihar Kano za ta yi biyayya ga waccan umarni da ita hukumar ta yi na ta dakatar da shi kuma ta ɗora shugaban riƙo, ko kuma ita ma ɗin za ta cije.
Kamar wasu majiyoyi suna nuna cewa gwamnatin Kano tana son ta shiga tsakani ganin an shawo kan lamarin, kamar wata tuntuɓa da jaridar Solis Base ta yi na nuna haka. Kana ganin cewar ba zai zama kamar gwamnatin Kano ta gamu da wani ƙalubale ba, kasancewar shi Muhuyi Magaji Rimin Gado ana ganin yanzu ana ɗasawa da shi a sha'anin gwamnati?
To, in dai gaskiya ana so a yi gaskiya sosai, ya kamata a bar shari'a ta yi aikinta. Batun wani gwamnati shiga tsakani, gaskiya bana jin abu ne da zai haifa wa harkar shari'a ɗa mai ido. Saboda ko a baya idan zaka iya tunawa, shi kansa Muhuyi ai lokacin da yake yin wasu kyasa-kyasai shi ma an shiga tsakani amma bai amfani ba. Lokacin da ake kes ɗin tsohon sarki Sunusi, manyan mutane da yawa sun shiga tsakani amma ba a samu wata sasanta tsakani ba har ta kai ga abin da ya faru. Saboda haka yanzu idan wani abu ya shafe shi ko ana zarginsa da wani abu, ina ga haƙƙinsa ne shi kuma ya je gaban kotu ya kare kansa.